Da mutane suka ɓaci, sai Allah ya ce, me yasa malamai ba su hana ba? To idan malami ne ya aka haɗa baki da shi ya ce a rushe masallaci fa, za a haɗa laifinsa da wanda ba malami ba? Idan malami ne aka haɗa baki da shi ya ce kar a yi ashan da azumi fa, laifinsa ɗaya yake da wanda ba malami ba? Idan malami ne ya goyi bayan a kukkulle mutane cikin gumi su ta mutuwa fa, za a haɗa shi da wanda ba malami ba? To ya ku malama, komai daɗin duniya wallahi lahira ta fita. Tsakaninmu da Allah, likita tsakanin tausayi da rashin tausayi, mai ya kamata a samu likita da shi? Idan mara lafiya ya zo gurin likita ya ce masa za ka mutu, sunan wannan tausayi? To inda likitan da zuciyarsa ta bushe baya tausayi, maza maza ya tuba. Don wallahi wannan ma da kake ce zai mutun, wallahi tallahi kai ma za ka mutu. Ko su likitoci banda su a mutuwa. Kuma tsakani da Allah, wanda yake da ɗa ko ‘ya ta zamanto likitiya, in ana faɗan haka, ko unguwar zoma, babu ɗawainiyar uwa da uba a jiki? Ba ta da dangin uwa da dangin uba in a musulmi ne? To idan haka ne, ta je ta karatun nan, ta samu karatun nan, da uwa da uba da dangi me za su sa rai daga wajenta? Tausayawa. To idan har ta yadda a ba ta kuɗi madadin ran uwa, madadin ran uba, madadin ran al'ummar ƙasarsu, to wallahi ba abin da ya waje ba a yi wa irin wannan likiciya ko likitoci sai wa'azin wallahi tallahi mai rabo ya tuba. Jama'a, sadar da labari yana da aya a cikin Alkur'ani ko ba shi da ita? To idan mutum zai ba da labari mai kyau, sai gyara ƙasa. Jama'a, shirye-shiryen noma da ake sawa a talabijin, a rediyo, yana zaburar da manoma ga noma ko baya zaburarwa? Shirye-shiryen da ake yi na 'yan jarida a gidan rediyo ko talabijin a ja hankalin jama'a, ku kai 'ya'yanku makaranta, ku daina zaman kashe wando, yana gyara ƙasa ko baya gyarawa? Shirye-shiryen da ake a rediyo ko jarida a yayata aikin da gwamnati ta yi na gyaran makarantu, na inganta kayan noma, na gyaran hanyoyi, yana ƙarawa gwamnati farin jini ko baya ƙarawa? To idan da za a ba wani ɗan jarida kuɗi ya razana mutan ƙasarsu, ya rushe ilimin ƙasarsu, ya goyi bayan rufe makarantun ƙasarsu, ya goyi bayan rushe gidan gwamnatin ƙasarsu, ya haɗa baki da wani a biya shi a kulle jama'arsa, anya ina ganin an yi laifi. Wallahi arzikin guda ɗaya ne, shine Allah ya bar ƙofar tuba a buɗe. Wanda ya ga akwai hannunsa a cikin kasara ƙasa, wallahi mutane mai tunani. Duk wayannan mutane gaba ɗaya idan ba su yi abin da ya kamata ba, sun yi laifi ko ba su yi ba? To wallahi gara su da mugun malami, wallahi gara su da mugun malami. Domin mutane suna jiran malamai su karantar da su gaskiya. Lokacin da Bani Isra'ila suka lalace, Ahlul Kitabi, Allah da ya saukar da aya sai ce laula yanhahumur rabbaniyuna. Alaramma.
لولا ينهاهم الربانيون والأحبار بما استحفظوا من كتاب الله.
Wato da suka tambaɗe suna abin da ba kyau, sai Allah bai yi maganar su ɗin kansu kai tsaye ba, sai ce laula yanhahumur rabbaniyuna. Me yasa malaman tarbiyya, educationist na addini, ba su hana su ba? Wal ahbar, Na Yahudawan da kuma na Nasara masu gyara halayen mutane, me yasa ba su musu wa'azi sun gyara ba? Saboda su malaman tarbiyyar nan na addini, Allah ya ba su amanar littafi, bi mastuhfizu, game da abin da aka ba su tsaransa, min kitabillahi, na daga littafin Allah na Attaura na Injila. Malamai su tsare, su faɗi gaskiyar da take cikin littafi, su hana mutanen abin da Allah ya hana a littafi. Allah ya san bayi za su saurare su, za su gyara. Da mutane suka ɓaci, sai Allah ya ce, me yasa malamai ba su hana ba? To idan malami ne ya aka haɗa baki da shi ya ce a rushe masallaci fa, za a haɗa laifinsa da wanda ba malami ba? Idan malami ne aka haɗa baki da shi ya ce kar a yi ashan da azumi fa, laifinsa ɗaya yake da wanda ba malami ba? Idan malami ne ya goyi bayan a kukkulle mutane cikin gumi su ta mutuwa fa, za a haɗa shi da wanda ba malami ba? To ya ku malama, komai daɗin duniya, wallahi lahira ta fita. Allah ka ba mu aljanna firdaus da rahama. Wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, ba wanda ya isa ya ɗauran mutum kwanansa bai ƙare ba. Wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, ba wanda ya isa ya sawa mutum ciwo Allah bai nufa ba. Wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, ba likitan da zai warkar da mutum Allah bai warkar da shi ba. Na rantse da girman Allah, ba mai arzuta mutum in Allah bai arzuta shi ba. Wallahi tallahi, wanda Allah ya bashi arziki ba mai kwacewa. Saboda haka mu dawo a kama hannun matasa maza da mata a buɗe makarantu. Yahudu ya ƙulla wa duniya sharri. 'Yan Najeriya nan da za a bar mu da 'ya'yanmu mu yi karatu, mu noma, mu kiwo, wallahi kafin shekara 10 Allah ya san tashan da Najeriya za ta yi. Wallahi a cikin shekara 10 Allah ya san tashan da Afirka za ta yi. To idan Yahudu baya son haka, in Nasara baya son haka, to shi ɗan Afirka ya kamata ya zama shi ma baya so. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum innahu huwal ghafurur rahim. Assalamu alaikum. Amin.